Tallahi,
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
tallahi laqad arsalna, tallahi laqad arsalna. Mun gama wannan ayar gaba. Tallahi laqad arsalna.
وقال تعالى: تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وقال سبحانه: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وقال تعالى: ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. قال جماهير المفسرين: هو الفرقان. وروى ابن أبي حاتم بإسناده عن الربيع بن أنس قال: هو الفرقان، فرق بين الحق والباطل.
Na'am, na'am. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci na Litinin a daren Talata. Yau muna 19 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan tara, shekarar miladiya ta 2021. A cikin wannan karatu na littafin Alfurqan bain alhaq wal butlan, wallafar babban malamin nan Sheikhul Islam Abu Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi rahimahullah. A wannan shine darasinmu na 12 a wannan majalisi na wannan littafi, inda muke farko-farkon littafin, muna jin bayanai na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala dangane da cewa wanda suka fi kowa kusantar Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama su suka fi kowa samun ikon tantance tsakanin ƙarya da gaskiya, waɗanda kuma suka fi kowa nisantar Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama su suka fi kowa wato shiga rikici da rudani da kasa tantance ƙarya da gaskiya. To cikin ambatan dalilai na Alkur'ani waɗanda suke tabbatar da wannan batu da yake yi, waɗanda suke nuna cewa Alkur'ani littafi ne da Allah subhanahu wataala ya saukar kuma yake ɗauke da bayanin abin da ke daidai, abin da yake na gaskiya, tare da bambance abin da yake na ƙarya. Ayoyin da suke magana akan wannan suna da yawa a cikin Alkur'ani, wanda ya kawo wasu daga ciki kamar kanan nasu ummatan wahidatan فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. Sannan aya ta biyu ita ce wannan: tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. آية biyu na cikin suratul Nahl. Allah ce: tallahi, rantsuwa da Allah, ko na rantse da Allah, laqad arsalna ila umamin min qablika, lalle haƙiƙa mun aika wa al'ummu, mun aika manzanni zuwa ga al'ummun da suka gabace ka. Fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, to sai shaydan ya ƙawata musu ayyukansu. Fa huwa waliyuhum al-yawm, don haka a yau shine majibincin lamarinsu.
Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ci gaba da cewa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, ba kuma mu saukar maka da littafi ba sai dan kai musu bayanin abin da suka yi saɓani a cikin sa. Wa hudan, kuma ya zamo shiriya, wa rahmatan liqaumin yu'minun, ya zamo rahama ga mutanen da suke mu'minai. Waɗannan aya ko waɗannan ayoyi guda biyu suna ƙara bayanin cewa Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Alƙur'ani domin ya tantance abin da yake na gaskiya da wanda ba na gaskiya ba. Musamman ma Allah subhanahu wataala ya yi aiki cikin al'ummomin da suka gabata da yawa, ya aiki manzanni da dama waɗanda suka je wa mutanensu da irin abin da ya zo musu da shi, ya zo musu, ya zo wa al'ummarsa da shi na shirya, inda suka kirawo mutanensu zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, zuwa ga ikhlasi, yin bauta don Allah shi kaɗai, da yi masa da'a da kaucewa dukkan wani abin da ya saba wa Allah. Allah ya rantsuwa ba dan akwai buƙatar sai ya yi rantsuwa ba, sai dan ya ƙara ƙarfafar zancensa, kuma ya ƙara janyo hankali, ya ankarar da mutane cewa maganar da take yi ba ƙarama ba ce, ya kamata su ba da hankalinsu a kanta. Tallahi, Allah ya rantsuwa da tallahi. Mun sha cewa duk rantsuwar da aka yi ta da ta'un a ƙa'idar Larabci, to tana kasancewa ta wani babban al'amari. Suka ce tallahi ya fi su ce wallahi in suka yi amfani da ta. Suka tallahi laqad arsalna ila umamin, na rantse da Allah, laqad arsalna, lamun din ita ma ta kasance, tabbas haƙiƙa mun aiko wa al'ummu, mai Allah ya aika musu manzanni, arsalna ay rusulan ila umamin min qablika, zuwa ga al'ummomin da suka gabace ka, tun daga kan al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa al'ummun ƙarshe na Banu Isra'il da Allah ya aika musu Annabi Isa alaihi salam. Allah ya yi ta aiko rusulan, manzanni tattara, wani bayan wani, dukkaninsu kuma sun zo da saƙon Allah subhanahu wata'ala guda ɗaya na cewa a bauta wa Allah shi kaɗai, kada a haɗa kowa da shi, kada a yi shirka, kada a yi bautar wani Allah, a yi ikhlasi wajen bauta wa Allah, a kyautata ayyuka. Suka yi gargaɗi akan dukkan wani aiki wanda yake mummuna cewa a guje shi. To amma daga baya waɗannan mutane, duk da cewa ga manzanni sun zo musu, fazayyana lahum shaytanu a'malahum, sai shaidan ya zo ya ƙawata musu ayyukansu, ya ƙawata musu abin da suke kai na shirka, ya nuna musu shirkar da suke kai gare wato daidai ce, ya nuna musu kafircin da suke kai abu ne mai kyau, ya nuna musu ƙaryata annabawa da suke duk abu ne mai kyau. Saboda haka sai suka yadda da wannan abin da shaidan ya ɗora su a kai, suka bijirewa annabawansu, suka ci gaba da abin da suke yi na kafirci. Fahuwa waliyuhum al-yawm, don haka shaidan a yau ranar gobe kiyama shine majibincin su, shine wanda zai jibinci lamarin su. Wato duka waɗanda suka ƙaryata manzanni kuma shaidan ya ƙawata musu ayyukansu, to a yau ranar gobe kiyama in ji Allah ya ce to shaidan shine majibincin su, shine mai taimaka musu, ba su da wani wanda zai taimaka musu in ba shaidan ba. Kuma abu ne sananne cewa a ranar shi ma shaidan ba shi da iko, ba da abin da zai iya yi wa kansa, ballantana ya taimaka ma wani. Ba zai amfani kansa ba, ballantana ya amfane su, ba zai tserar da kansa ba, ballantana su ma ya tserar da su. Saboda haka kaga shi kamar a ce ba su da mai taimakon su, sun rasa mai taimako. Tun da aka ce ba su da mai taimako sai shaidan, shaidan kuma ba abin da zai iya yi, ba abin da zai tsinana musu. Don haka kaga ba su da mai taimakon su kenan. Wa huwa fa huwa waliyuhum al-yawma. Al-yawm fassara al-yawm da cewa ana nufin rana alkiyama, shine abin da aka rawaito daga Yazid ibn Sa'ib. Haka nan shi aka rawaito, shine ra'ayin wasu daga cikin malamai kamar al-Muqatil ibn Sulaiman cikin malaman tafsiri, al-Wahidi mai littafin al-Basit, kuma wannan shine zahirin zaɓin Ibn Kathir a wajen fassara al-yawm cewa anan ana nufin ranar alkiyama. Allah ce fa huwa waliyuhum al-yawm, shaydan shine majibincin su a yau, ana nufin a yau ranar alkiyama.
Shaukani Muhammad ibn Ali a cikin tafsirin Fathul Qadir yake cewa yahtamilu an yakuna al-yawm ibaratan an yawm al-qiyamati wa ma ba'dahu. Yana yiwa al-yawm da aka faɗa a wannan aya ana nufin ranar alkiyama, wato ranar tashi daga kabari da abin da zai biyo bayan wannan lokacin, tsayuwa a mahshar, a filin hisabi gaban Allah subhanahu wataala har bayan hisabi. Saboda haka fa huwa waliyuhum al-yawm ana faɗar abin da zai zo nan gaba, shine ranar alkiyama. Sai ya zama alwaliyu a cikin wannan aya ana nufin annasiru, wato mai taimako. A nan kamar yadda Shaukani yake cewa al-muradu nafyu nasiri anhum ala ablaghi alwujuh, a kore musu mai taimako ta fuska mafi kaiwa matuƙa wajen korewa, ci kwata-kwata sam-sam ba su da mataimaki. Lianna shaytana la yutasawwaru minhu an-nusra aslan fi ad-dar al-akhirah, domin bai yiwa shaydan ma ka kawo cewa a lahira zai taimaki wani, ba zai yiwu ba. To idan ya zanto shi kaɗai ne kuma wanda zai iya taimaka musu ɗin a ranar, kaga ma'anarsa ba su da mai taimako. To shine abinda yake cewa. Amma daga cikin malamai kuma wanda su ce fa huwa waliyuhum al-yawm, al-yawm din ana nufin a nan duniya, wato fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu da suke yi munana, suka riƙa ganin su masu kyau. Fa huwa waliyuhum al-yawm, don haka a yau shine majibincin su, shine abokin tafiyar su. Saboda haka a yau ana nufin a nan duniya, tunda har ya ƙawata musu abin da suke yi na miyagun ayyuka kuma suka yadda, kaga ya zama shine abokin tafiya. Wani irin jibinta yake musu? Shine yana taimaka musu, yana taimaka musu kamar yadda da yawa daga cikin malamai suka faɗa. A wannan shine ikhtiyarin Ibn Jarir at-Tabari da Al-Qurtubi da Al-Qasimi da Nas Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di da Ibn Ashur, Muhammad al-Tahir ibn Ashur, Allah ya ji kansu da gafara. Sun fassara al-yawm a wannan aya da cewa ana nufin a nan duniya, shaidan shine mai taimakon su, shine abokin tafiyar su a nan duniya. Sannan Ibn Jarir at-Tabari da Qurtubi da sauran suka fassara al-wilaya a nan da cewa an-nusra, wato shine mai taimaka musu. Wasu kuma suka ce taimakon nashi da yake musu shine miyagun ayyukansu da suke yi ya riƙa nuna musu masu kyau ne, suna tabka ta'asa yana nuna musu sun birge, yana nuna musu sun ci gaba, yana nuna musu sun waye, suna barna yana zuga su, yana cewa abin da suke ai shine daidai, shine wayewa, shine ganin shine ya kamata, shine sanin ya kamata. Saka su kuma suna ƙara dulmiya a cikin wannan. To wannan shine taimakon da yake musu, shine nusrar da yake musu. Don haka a kullum suna tare da shi, yana tare da su, yana ƙara dulmiya su, suna ƙara nutsewa. Wannan shine abin da malaman tafsiri irin su Alqasimi, As-Sa'di, Ibn Ashur suke faɗa a tafsirin ayar. As-Sa'di rahimahullahu ta'ala tafsirin sa yake cewa lamma zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum sara waliyahum fid dunya fa ata'uhu wattaba'uhu wa tawallaw. Yayin da ya ƙawata musu ayyukansu, miyagun ayyukansu, ya nuna musu su a matsayin masu kyau, sara waliyahum, sai ya zama abokin tafiyarsu a nan duniya. Fa ata'uhu, sai suka shiga masa biyayya a makance, duk abin da ya zo daga duniyar shaidanu sai ga sun rungume su hannu biyu. Wattaba'uhu, suka bi shi sau da kafa, wa tawallahu, ya zama shine abokin tafiyarsu. Al-Maturidi, Abu Mansur al-Maturidi, shugaban mazhabar Maturidiyya, yana da tafsiri. A tafsirin sa a juz'i na 6, shafi sana 525 da 524, yake cewa wasu daga cikin malamai wajen fassara wannan aya fa huwa waliyuhumul yawm, shaydan shine majibincin su a yau, ya ce sun ce ana nufin fid duniya, ana nufin a nan duniya, shine majibincin su a nan duniya. Ce li'anna dunya hiya darul walayati bainahum, domin a nan ne za su iya wato abota da juna. A lahira babu maganar abota da juna. A nan duniya ne kafirai za su yi ƙawance da juna, za su yi abota da juna, za su taimaka wa juna, za su goyi bayan juna.
Sai a nan duniya ne abin zai yiwu, amma ka je lahira ba zai yiwu ba. A nan duniya Allah ya ce mana ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su majibanta sashe ne. Shi awliya'uhum at-taghut walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut. Amma a lahira ce wannan za su koma makiyan juna ne, ba masoya ba, ba wanda zai jibinci wani a cikin su. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah ce abokai na ƙud da ƙud a wannan ranar masu ƙiyayya da junansu ne in ba masu tsoron Allah ba. Abokai na ƙud da ƙud a ranar lahira masu gaba da ƙiyayya ne da juna in ba masu tsoron Allah ba, wato in ba waɗanda haɗuwarsu ta duniya ta sun gina ta ne akan tsoron Allah ba, sun gina ta ne akan bin Allah. To waɗanda su ne abotarsu za ta yi musu amfani a ranar gobe kiyama. Allah zai sa su a inuwar al'arshinsa ranar da babu inuwa sai tashi. Wasu almutahabbuna fillah, annabi ya faɗi waɗanda suke soyayya da junansu dan Allah, cewa suna daga cikin waɗanda Allah zai sa su a cikin inuwar al'arshi ranar da babu inuwa sai wannan. Amma in ba wannan soyayyar ba, ya zanto sun haɗu ne akan kafirci, yaƙar addini, yaƙar musulunci, to wannan ba za su zama abota ba, abokai a can ba, sai dai kowa ya riƙa na'antar kowa, kowa ya riƙa tsinewa kowa. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dhum bi ba'd wa yal'anu ba'dhum ba'dha. Ranar gobe kiyama yakfuru ba'dhum bi ba'd, sashin su zai riƙa kafirce sashi, wa yal'anu ba'dhum ba'dan, sashin su ya riƙa la'antar sashi, wa ma'awahum an-nar wa ma lahum min nasirin. Makomar su gaba ɗaya ta huta, babu mai taimaka musu. Saboda haka ya ce kaga fa huwa waliyuhum al-yawm, ya kamata mu fahimci ana nufin a nan duniya shi a bisa zaɓin sa, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka tafi wannan fassara. Akwai tafsirin da Ibn Ashur alaihi rahmatullah ya karkata zuwa gare shi ko ya zaɓe shi, cewa a nan ana maganar kafiran Ƙuraishawa, ana maganar kafiran Makka a ranar da a lokacin da suke ta fito na fito da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya zo musu da shi. Annabi ya zo musu da tauhidi kamar yadda annabawan da suka gabata suka zo da mutanensu da tauhidi, haka shi ma zo musu da tauhidi da suka ɗaita Allah, su bar dukkan wani abu da suke bauta ba Allah ba. Amma maimakon su karɓi abin da ya zo da shi su yi na'am, su rungumi abin hannu biyu biyu su taimaka masa, sai suka ja da baya, suka sha daga, suka haɗa kai da shaiɗan. Shaiɗan ya riƙa buga musu tambarin tsiya, yana nuna musu abin da suke yi daidai suke yi, saboda suka jibince shi. To shine Allah yake ba da labari cewa fa huwa waliyuhum al-yawm, a yau su kafiran nan, wato waliyu kuffari Makkah al-yawm, kafiran Makka dai a yau sun zaɓi shaiɗan ya zama shine abokin tafiya. Ya tawalla ighwa'ahum wa sarfahum anka, shine ya ɗauki ragamar batar da su, yake jallin zamun kawar da su daga kanka. Kama fa'ala bi kuffari umami qablaka, irin yadda yawa kafiran da suka gabata, kafiran da suka gabata haka shedan ya yi musu. To yanzu shi ma yanzu ma ya ci gaba da aikinsa akan al'ummarka. Fa huwa mutawallin amrahum, saboda shi shine ya jibinci al'amarin su kamar yadda ya jibinci al'amarin waɗanda suka gabace ka, tunda yana ƙawata musu ayyukansu na kafirci. Allah ce walahum azabun alim, suna da azaba wacce take mai raɗaɗi, wato a lahira wannan jibintar da shaidan yake musu ba za ta amfane su ba. Sai Allah ce wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, ba kuma mu saukar maka da littafi ba sai dan kai musu bayanin abin da suka yi saɓani a kansa. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana taƙaita masa muhimmin abin da yasa ya aiko shi kuma har ya saukar masa da littafi. Babban abin da yasa Allah ya saukar masa da littafi shine litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, kai musu bayanin abin da suka yi saɓani a kansa, ka baya wa mutane, ka yi wa mutane bayanin addini ko aqida ko wani ra'ayi wanda suke buƙatar su san gaskiya a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka sani, Allah ya aiko shi ala fatratin min ar-rusul, lokacin manzanci ya dakata shekara 500 ba a aiko da wani annabi ba. Annabi Isa Allah subhanahu wataala ya ɗauke shi, ba a sake aiko da wani annabi tsakanin su shekara 500. Shekara 500 ɗin nan dirkaniya a cikin sha'anin addini ta yawa, ga shiga fagamniya, Da Yahudu da Nasara daman su ne suke riƙe da wannan haske daga Allah subhanahu wata'ala, su ne suke riƙe da burbushin littattafan da Allah ya saukar wa annabawan Banu Isra'ila, su suke riƙe da wannan. To amma su ma san zuciya ya riga ya shiga ciki, littattafan duk an riga an barna a ciki, an lallata, an jijjirkita su, an caccanza su, an canza wasu kalmomin, an shigar da wasu abubuwa da babu, wasu abubuwan kuma an canza musu ma'ana. Sannan kuma malaman addinan sun zo sun zama su ne ma allolin da suke shar'anta musu addini, su suke ce musu ga halal ga haram. Takhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwala an-nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Saboda sun zama banda barna da cin dukiyar mutane da damfara, ba abin da suka sa a gaba da suna addini. Saboda addinin ya lalace. Wannan ana maganar waɗanda suke da burbushin haske na littafai samawiyai, Yahudu da Nasara. Ba a maganar waɗanda suke bautar wuta irin Majusawa, ba a maganar waɗanda suke bautar wasu ƙwanƙwamai, waɗanda suke bautar gumaka. Su wannan daman can cikin duhu suke ta ko'ina ɓangare. To saboda haka duniyar kirin take, babu inda burbushin haske yake, sai in kaɗan kaɗan da ake samun wasu suke iya ɗan ɗosanowa, amma dai ana cikin wani mawuyacin hali. To saboda haka babu wanda zai iya bugar ƙirji ya ce da kai ga gaskiya nan ka zo a bita. To saboda haka ana ta saɓani. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan lokacin, sai ya saukar masa da littafi. To shine yake cewa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. Ba mu saukar maka da littafin nan ba sai dan kai musu bayanin abin da suka yi saɓani a kansa, suka yi saɓani a kansa. Hatta su kansu Yahudawa a junansu sun karkasu ƙungiyoyi barkatai 71, Kiristoci sun karkasu ƙungiyoyi barkatai 72. Waɗannan manya-manyan kashe-kashen, banda wasu kuma 'yan ƙanana wanda su ma son zuciya suna nan suna ta yawo a cikinsu. Saboda haka kowa kuma yana da awar shi shine akan gaskiya, abin da yake kai shine abin da annabin Allah ya zo da shi, Annabi Isa alaihi salam ko Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya zance shine zai raba gaddama, shi zai faɗi inda gaskiyar take a zo a bi, da kuma waɗanda ba masu gaskiya ba. Don haka shi Alƙur'ani shine alfasil bainan nas, shine wanda yake rarrabewa tsakanin mutane fi kulli ma yatanaza'una fi, duk abin da mutane ke jayayya akan sa, Alqur'ani ke wannan bayani. Wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, kuma Alqur'ani shiriya ne, domin shi yake shiryar da zukata daga bata, ya tsame su daga bata zuwa ga haske. Wa rahma, kuma Alqur'ani rahma ne a nan duniya, kanan rahma ne a lahira. Amma ga suwa? Liqaumin yu'minun, ga mutanen da suka yarda da shi a matsayin Alqur'ani, suka yi imani da Allah, suka yi imani da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da Alƙur'ani da ya zo musu da shi. To waɗannan su ne suke yarda da abin da yake ciki. In suka yarda da abin da ciki, su za su yi aiki da abin da yake ciki. In suka yi aiki da abin da yake ciki, su ga rahamar da take cikinsa. Wanda bai imani da Alƙur'ani ba, ba zai gaskata shi ba, bai gaskata shi ba zai karance shi ba, ballantana ya aiki da shi. Kaga rahamar da take ciki ba zai same ta ba. Saboda mai samun rahama Alqur'ani shine wanda ya imani da Alqur'ani. Shi yasa Allah ce liqaumin yu'minun, kamar ya ce ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, lalle haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, wa shifa'un lima fi sudur, da waraka na ga abin da yake cutar da take cikin zukata. Ce wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun, kuma shiriya ga mutane da rahama ga mutanen da suke imani. Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, kace to da faralal Allah da rahamarsa, fa bidhalika falyafrahu, ku si farin ciki da wannan, huwa khairun mimma yajma'un, shi yafi musu alkhairi daga abin da suke tattarawa na duniya. A gana Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa Alqur'ani wa'azi ne, Alqur'ani waraka ne, yana warakar da dukkan wata cuta da ta addabi mutum a zuciyarsa. Mafi girman cutar da take kai mutum ta baro hallaka shi duniya da lahira, dukar cutar kafirci, shirka da ta ainihin munafici. Cututtuka ne na zuciya Waɗanda ba a nan kaɗai suke illa ga mutum ba, har kabarinsa, har lahirarsa. Saboda kaga ita ce cuta mafi muni, cutar da mutuwa ba za ta raba ka da ita ba. Wata cuta da zara aka ce mutum ya mutu, shikenan ya rabu da wannan cutar. Mali jurhin bi mayyitin ilamu. Dan ka ɗauki macece ka yi ta daddatsa shi, wannan wahalar da kanka ke kawai. Shi ba lokacin babu wannan zafin tattare da shi. To kaga duk wata cuta, duk girmanta, duk tsananinta, duk muninta, in aka ce mutum ya rasu ta ƙare. Amma banda cuta ta kafirci, banda cutar zuciya, cuta ta munafici, ta saban Allah, ta san zuciya, wannan ba za ma ta tashi illata ba sai an ce an sa shi a kabari. A lokacin ne zai fara gane bakar cutar da yake tattare da ita. Allah ka kiyashe mu. To Qur'ani dai yana warkar da waɗannan abubuwa, domin yawan sauraron sa da yawan fahimtarsa da aiki da shi yana wanke zuciya daga irin wannan kazamta. Cewa ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah subhanahu wataala ya ce alqur'ani ba wata kirkirarriyar magana bace, ba wata magana ce da aka kirkire ta ba. A'a, qur'ani littafi ne da yake gaskata littattafan da suka gabace shi, kuma yake bayanin komai dalla dalla, wa tafsila kulli shay, sannan wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, kuma shiriya ne, rahama ce ga mutanen da suke imani. Allah ke cewa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Mun saukar maka da littafi tibyanan likulli shay, wanda yake bayanin komai dalla dalla, kuma shiriya, rahama, bushara ga musulmi. Shi hadha basairu linnas wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinun. Shi wannan basair hujjoji ne ga mutane. Alqur'ani basair linnas, hujjoji ne ga mutane, wa hudan shiriya ne ga mutane, wa rahmatun liqaumin yu'minun, rahama ne ga mutanen da suke masu imani. Don haka alqur'ani a cikinsa akwai ahammu maqasid, mafi girman manufofin waɗannan fa'idoji da aka ambata a cikin waɗannan ayoyi, shine alqur'ani tattare yake da abin da zai kawar da mutane jahilci, ya shiryar da su zuwa ga ilimi na gaskiya, ya ainihin wanda ta haka ne za su samu wato tasirin rahamar da take cikinsa, wadda za ta sa su guji ɓata, su rungumi gaskiya. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ci gaba, sannan malai ci gaba da kawo ayoyi waɗanda suke ƙara tabbatar da alƙur'ani cewa littafi ne da yake ƙunshe da bayanin ƙarya da gaskiya, wanda kuma sanin sa shi ke taimakawa mutum wajen kaucewa abin da yake barna ne ya kama abin da yake gaskiya. Shine ka faɗar Allah: tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, wan Allah wanda ya saukar da alqur'ani, wanda ya saukarwa da bawansa alqur'ani dan ya zamto mai gargaɗi ga halittu, albarkatunsa sun yawaita. Tabaraka ay ta'azama, ta'azama Allah, albarkatun Ubangiji sun yi girma, sun girmama, sun yawaita, sifofinsa sun kammala, sun cika, alkhairansa sun yawaita, sun cika, sun dawwama, albarkarsa ta dawwama. Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda ya saukar da alqur'ani. Ubangiji mai wannan sifa, mai waɗannan sifofi, wanda yake cike da kamala da albarka, albarka madawwamiya, tabbatacciya, mai ɗimbin yawa, shine wanda ya saukar da alqur'ani. Alqur'anin nan kuma furqan, mai rarrabewa da bayaninsa tsakanin ƙarya da gaskiya, ayoyinsa bayan ayoyinsa, hukunce-hukuncensa bayan hukuncen, surori bayan surori, duk suna zuwa ne domin su yi bayanin abin da yake na gaskiya. Allah ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a matakai daban-daban, zango-zango, don Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zama mai gargaɗi, don ya zanto mai bayanin abin da Allah subhanahu wataala ya saukar masa. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ce yabo da godiya sun tabbata ga wannan da ya saukar wa bawansa littafi, bai kuma sanya masa wata karkata ba. Saka tabaraka wannan sifa ce daga sifofin Allah subhanahu wataala wanda yake banta da ita, shi kadai ya sifantu da sifar tabaraka. Shi Allah subhanahu wataala shine almutabarik, shine mai ba wani albarka, domin albarkar tasa ce, kuma albarkarsa albarka ce wacce take mai ɗimbin yawa, ba wanda zai iyakance yawanta. Sannan kuma albarka ce mai ɗorewa, albarka ce mai dawwama, mai ɗorewa, mai zarcewa.
Saboda haka Allah subhanahu wataala shine al-mutabarik, sannan bawansa da yawa albarka shine al-mubarak. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka saukar masa da waɗannan alqur'ani shine al-mubarak, shi aka yi masa wannan albarkatu, aka saukar masa waɗannan albarkatu masu yawa, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa game da Annabi Isa alaihi salam: waja'alni mubarakan aina waja'alani mubarakan aina ma kunt, waja'alani mubarakan aina ma kunt. Allah ya sanya ni mai albarka duk inda nake. Saboda haka wanda Allah subhanahu wataala ya masa albarka shine mubarak. Duk wanda Allah ya zuba masa albarkatunsa shine al-mubarak. A cikin Bada'i'ul Fawaid na Ibn al-Qayyim, mujalladi na 2, shafi na 680, tabar Alamul Fawaid, yayi magana doguwa akan wannan sifa ta tabaraka. Ce sifar tabaraka sifa ce da Ubangiji subhanahu wataala yake banta da ita, shi kadai ya kira kansa da wannan sifa ta tabaraka, bai kira wani da wannan sifar ba, shi kadai ne ya ce tabarakallah, tabarakallahu rabbul alamin, tabarakallazi biyadihi almulk, wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ire-iren suna nan da yawa. Kuma ta zo irin ce ta zo ala bina isti'ati wal mubalaga, tabaraka da ya nuna maka ta'ali, kamar ya ce ta'ala, ta'azama, sai zo da wannan bina'in da ya nuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala ya kai matuƙa, ya kai matuƙa gaya wajen albarka. Tabaraka dalun ala kamali barakatihi, ya nuna cikakkiyar albarkar Ubangiji, wa izamiha, da girmanta, wa si'atiha, da yalwata. Wannan shine ma'anar faɗar magabata da suke fassara tabaraka da ta'azama, cewa ya girmama. Ma'anahu, kamar yadda Al-Hasan al-Basri yake cewa ma'anar tabaraka annahu anna al-barakatu taji'u min qibalihi, dukkan albarka daga wajen Allah take zuwa, duk albarka daga wajen albarkatu kulluha minhu. Ubangiji shine mai buɗe albarka ta wato daga wajensa, ba mai buɗe maka albarka sai shi. Law anna ahlal qura amanu wattaqu lafahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ubangiji subhanahu wataala yana budewa bayansa albarkatu daga sama da ƙasa. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Saboda albarkatun Allah ta ko ina suna samun bayansa idan suka koma gare shi. Saboda haka shine yake bayar da albarka daga wajensa take zuwa. Wasu suka fassara tabaraka da cewa ana nufin kathura khairuhu wa ihsanuhu ila khalqihi, alkhairin Ubangiji da kyautatawarsa zuwa ga halittarsa sun yawaita, shine ma'anar tabaraka. Wa Ibn Qayyim ya ambaci maganganu daban-daban na fassara kalmar tabara a cikin littafin, sai yake cewa daga ƙarshe cewa haqiqatul lafza, haqiqanin dai wannan lafazi na tabara, ce annal barakata kathratul khairi wa dawamuhu. In aka ce albarka, ana nufin yawaita alkhairi da kuma dawwamarsa, wato dorewarsa. Wala ahada ahaqqu bidhalika wasfan wa fi'lan minhu tabaraka wa ta'ala, ba ku wanda ya cancanta a sifanta shi da albarka mai yawa ko albarka mai dorewa kamar Allah subhanahu wa ta'ala, dan daga gare shi albarkar take. To kuma duk in ka koma tafsirin magabata na wannan kalma tabaraka, zaka ga cewa duk suna tafiya ne a cikin wannan ma'anar, duk suna ta kai kawo ne, suna zagayawa a cikin ma'anar yawaita alkhairi da dawwamarsa da ɗorewarsa. A ce tabarakallazi nazzala, nazzala, aka yi amfani da kalmar nazzala bi ma'ana fa'ala, fa'ala tana nuna takarrur wa takathur, tana nuna yawaita da kuma mai maituwa. To Allah subhanahu wata'ala ya saukar da alqur'ani abin nan zango zango, gaba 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 gaba, bai sauko da shi gaba ɗaya ba. Kamar cewa littafin lazi nazzala ala rasulihi wal kitabin lazi anzala min qabl, ce nazzala ala rasulihi ay nazzalahu abin nan munajjaman, ya saukar da shi guntu guntu. Duk littattafan da suka gabata suna sauka ne jumlatan wahida, suna sauka ne gaba ɗaya a dunkule, amma alqur'ani shine ya sauka munajjaman, shine ya sauka wato guntu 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 guntu, mufarraqan mufassalan, ya sauka Daki daki daki, wannan ɓangare ya sauka, ayoyinsa su sauka, surorinsa su sauka, haka haka har hukunce-hukuncen suka gama kammala. To wannan shi yake nuna muhimmancin abin da aka saukar da wanda aka saukarwa. Saukar da shi abin nan, saukar da shi a haka, wato guntu guntu, don a bawa shi abin da aka saukar muhimmanci, shi ma wanda aka saukarwa a ba shi muhimmanci. Kazalika linuthabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. Allah haka dan ya tabbatarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama wato zuciyarsa, kamar da su kafirai a cikin wannan sura ta al-Furqan, a ciki kafirai suke cewa laula nuzila alaihi al-Qur'an jumlatan wahida. Shi me hana shi ma ba za a saukar masa alqur'anin duka gaba ɗaya karo guda ba? Maimakon a zauna yau su ce an saukar masa da ayoyi biyar, jibi ce an saukar masa da uku, huɗu, me yasa gaba ɗaya ba za a yi masa yadda aka ba Annabi Musa alaihi salam allunan at-Taura ba, gaba ɗaya shi ma kawai a ce ga littafin gaba ɗaya, da maimakon ce me yasa shi yake zuwa da nashi guntu guntu? Shine Allah ya ba su a ce kazalika, a ce Allah ya yi haka ne linuthabbita bihi fu'adak, dan mu tabbatar maka da zuciyarka, wa rattalnahu tartila, wa muka karantar da kai shi daki daki. Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba misalin da za su zo maka da shi sai mun kawo maka gaskiya da kuma fassara da ta fita su. To shi yasa al-Biqa'i a cikin Nazmud Durar, cikin mujalladin 13 360, yake cewa nazala mufarraqan bihasabi al-masalih, gwargwadon maslahar mutane gwargwadon saukar Alqur'ani. Abu ne zai faru, mutane na buƙatar su san hukuncin Allah, sai Alqur'ani ya sauka don yayi bayanin wannan hukunci, ko wata damuwa da suke cikinta, Qur'ani ya sauka don ya zanto lallashi, ya warkar musu da wannan damuwa, ya kwantar musu da hankali. Sai yasa aka kirawo shi furqanan, ya ce fasummiya lidhalika furqanan, shi yasa aka kira shi furqan. Kuma ya ce li'annahu al-fariqu baina multabisin, kuma shine wanda yake rarrabewa tsakanin abin da ya dagwalgwale, abin da ya jagule ya jagwalgwale. Shine wanda yake zuwa filla filla da bayyana abin da yake gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Fala yada'u khafiyan illa bayyanahu, ba wani abu a ɓoye da Alqur'ani bai fito da shi karara ba. Wala haqqan illa athbatahu, ba wata gaskiya face Alqur'ani ya ƙara kafata ta samu gindin zama. Wala batinan illa nafahu wa mahaqahu, babu wata ƙarya face Alqur'ani ya kore ita, ya murtsike ta. الشيخ محمد بن صالح العثيمين عليه رحمة الله تفسير سورة الفرقان، تفسير سورة الفرقان شافي نشاء yake cewa هذا من جملة البركة التي هي من صفة الله تعالى أنه نزل الفرقان على عبده محمد صلى الله عليه وسلم. Yana daga cikin jumlar albarkar da Allah ya sifantu da ita saukar da Alqur'ani da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin jumlar albarkar da Allah ya sifantu da ita ya saukar da wannan Alqur'ani da yau muke karantawa, muke samun dukkan wani abin da zai warke, zai ba mu waraka daga damuwar mu. Saboda haka aka kira Alqur'ani da Alfurqan. Daga nan muka fahimci cewa Alqur'ani shine littafin da yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma shine littafin da yake rarrabe tsakanin maƙaryata da masu gaskiya. Yace wanda suke ahlul Qur'an su ne masoya gaskiya, ma'abota ita, waɗanda kuma suka bar Alqur'ani su ne ma'abota ƙarya. Don haka Alqur'ani shine alƙali na, wato alƙali adali, shine alƙali mai adalci, kuma shine yake yin maganarsa ta ainihin ta ƙarshe, shine yake alƙaulul fasl, wanda in yayi magana shikenan babu wata bayanta. Duk wasu masu jayayya ya kamata su koma ga maganarsa. Abinda ya faɗa shine gaskiya, abin da kuma ya goyi bayan gaskiya shine gaskiya, abin da duk bai goyi bayansa ba ba gaskiya ba ne, magana ce ko aƙida ce ko aiki ne. Saboda haka Alƙur'ani babu wani abin da zai zo na hujja ko wata shubha da za ta rikitar face Alƙur'ani ya bayyana ta, ya fito da ita ƙarara. Mutane sukan sha bamban wajen riskar wannan abu, wasu su riska da wurwuri, wasu kuma su kasa riska sai bayan sun wahala, gwargwadon irin yadda Allah subhanahu wataala ya ba wa mutum fahimta da ƙarfin ilimi da basira da gaskiyar nufi, gaskiyar abin da sidqul qasdi, yana da gaskiyar wato nufinsa, niyyarsa mai kyau ce a wurin Allah, gwargwadon yadda Allah zai buɗa masa ya fahimci hujjojin da suke cikin Alƙur'ani, gwargwadon ikhlasinsa, gwargwadon yadda zai fahimci waɗannan hujjoji. Saboda haka ya zanto wajibi duk sanda aka ce ga wani abu ana saɓani a kansa, To zanto Alqur'ani shine babban abin da zai warware wannan rikici, kuma abin da duk ya hukunta da wannan za mu karɓa, abin da duk kuma ya hukunta cewa abin nan ba gaskiya ba ne, za mu watsar da shi. Mu yi amfani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta maganganunsa ko ayyukansa, waɗanda su kuma sunna ɗin ita ce take fassara mana abin da za mu kai gare shi wajen fahimtar Alƙur'ani. To wannan shi ne abin da ya wajaba mu fahimta. Da haka duk mutumin da yake son ya gane a gaskiyar al'amura, to ya koma ga Alƙur'ani. Alƙur'ani kamar yadda yake furqanun bi zatihi, haka nan kuma waɗanda za su lizimce shi su ma Allah zai ba su furqanin. Yadda shi yake alfurqan mai bambance ƙarya da gaskiya, to wanda zai lizimci Alƙur'ani wajen karanta shi da aiki da shi, wanda da bitarsa da aiki da shi, shi ma Allah sai ya sa masa ya zanto yana da alfurqan. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum." Ce ya ku waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, in ku kiyaye dokar Allah, yaj'al lakum furqanan, kuma zai sanya muku furqan. Sai zanto mutum yana da basira, yana da hankali, yana da hangen nesa. Duk wani rikita rikita in ta taso, sai ga Allah bai bar shi ya fada cikin halaka ba, sai gan shi akan hanya. Bayan abubuwa duk sun kwaranye, sai gan shi gashi totar akan hanya yake. Amma wanda ya saki Alkur'ani ya shiga ɗirkaniyarsa, da abu kaɗan sai ka ji shi ya bazama, ya tafi yawon gaba gaɗi. Ce li yakuna lil alamin nadhira, dan annabi ya zanto, dan annabin da aka saukar ma da wannan littafi ya zanto mai gargaɗi ga duniya gaba ɗaya. Annabi ya zanto mai gargaɗi ga duniya gaba ɗaya. Li yakuna, wannan zamirin na yakuna yana komawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fadar da yawa daga cikin malaman tafsiri. Li yakuna ay annabi sallallahu alaihi wasallam aw al-abd alladhi nuzila alaihi al-furqan lil alamin nadhira, ya zama mai gargaɗi ga mutane. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa wahayi na Alqur'ani dan ya zama mai gargaɗi. Wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balagh. Shi an mun wahayin wannan Alqur'ani dan in gargade ku da shi, wa man balagh, da dukkan wani wanda Alqur'ani ne ya ji kunnansa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ya aiko shi da gargaɗi ga kowa da kowa, kowa da kowa. Ya aiko shi ga mutane, ya aiko shi ga aljanu, ya aiko shi ga har ma hatta mala'iku, kamar yadda Qatada ibnu Da'amatu Sadusi yake cewa: "Ba'atha Allahu Muhammadan nadhiran min Allah liyunzira an-nasa ba'sa Allah." Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama nadhiran, yana mai gargaɗi ga mutane, liyunzira an-nas, domin ya gargaɗi mutane, ba'sa Allah, ya gargaɗi mutane ba'sa Allah, wato azabar Allah, ya gargade su waqa'i'ahu, abubuwansa da yake aukarwa ga waɗanda, abubuwan da ya aukar ga waɗanda suka gabata. Saboda liyakuna lil alamin, ay liyakuna Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam bil Qur'ani lil alamin nadhira. Nadhira yani lil insi wal jinni nadhira. Kamar ce rabbil alamin, kowa da kowa ya shiga, lil alamin kowa ya shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi ne ga kowa da kowa, mutum da aljan. Akwai wasu daga cikin malamai da suka fassara liyakuna ay alkitab ay alfurqan, dan shi Alqur'anin da aka saukar ya zama lil alamin nadhira, mai gargaɗi ga mutane. Amma dai wannan ba shine abin da yafi shahara ba ko kuma yafi rinjaye a tafsirin guda biyu. Da koma lil alamin li yakuna, ana nufin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mai gargaɗi ga mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai gargaɗi ne da wannan Alqur'ani. Wannan Alqur'anin da aka bashi kuma, kamar yadda aka ce, muhimmancin ba shine nizara, shine ya gargaɗi, ya ce wa mutane abin da suke yi ba daidai ba su bari, ga abin da yake daidai su yi shi. Mun yi maganar wannan a baya cewa nizara da bishara su ne muhimman, su ne ƙashin bayan kowace risala da Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa da ita, gargaɗi da kuma albishir. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda har ya zo da Alqur'ani, Alqur'ani nan kuma alfurqan ne, furqan ne, ma'ana zai bambance ga gaskiya ga ƙarya. Wanda suke tare da wannan suna tare da gaskiya, wanda suke tare da suna ƙarya. Kaga in babu aula dole za a rabu gida biyu, dole a rabu keso biyu, wasu su hau wannan, wasu su hau wannan. Dole dole kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da wannan Abin ɗin mai rabewar. Akwai riwaya a cikin Musnad Imam Ahmad da Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari da Ibn Jarir al-Tabari da kuma Ibn Abi Hatim a tafsirinsa, da kyakkyawar salsala da ingantacciyar salsala daga Jubair ibn Nufair. Jubair ibn Nufair ɗaya daga cikin tabi'ai ne. Ce wata rana mun zauna wajen Al-Miqdad ibn al-Aswad, Miqdad ibn Ma'di Karib ibn al-Aswad ibn Amr, an san shi, sahibu Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Shi wata rana mun zauna majalisarsa ko kuma inda yake zaune, muna zaune, sai wani mutum ya zo wucewa, sai ya ga, sai ido biyu da al-Miqdad. Al-Miqdad sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum da ya zo wucewa sai ya ga Miqdad, sai ya ce da shi: "Tuba li hataini al-ainaini allataini ra'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Ce madalla, abin farin ciki, jin daɗi ya tabbata ga waɗannan idanuwa guda biyu da suka ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce: "Lawadidna anna ra'aynahu kama ra'ait." Mun yi burin a ce mu ma mun gan shi kamar yadda ka gan shi. Wa shahidna kama shahidta. Mu ma mun halarci lokacin kamar yadda ka halarta shi. Yana faɗar haka sai al-Miqdad sai fuskarsa ta canza, sai fushi, sai fusata. Jubair yake cewa ni kuma ban ga abin fushi ba, na yi mamaki saboda abin da ya faɗa alkhairi ya faɗa. Ya ga sahabi ya ce kai, wannan ido kaza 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 da ya ga manzon Allah ya ji daɗi, ya rabauta, ya more. Ina ma mu ma mun ga abin da ka gani, ina ma mun halarci abin da ka halarta. Sai ga kuma maimakon Miqdad ya ji daɗi, sai ga ya fushi. Sai ya ce: "Fa'ajibtu faja'altu a'jab, ma qala illa khaira." Na riƙa mamaki me yasa shi fushi tare da cewa mutumin na alkhairi ya faɗa. Sai Miqdad ibn Aswad sai ya fuskanci mutumin da ya ce: "Me yasa wasu mutane ne suke fatan, ko me yasa mutum yake fatan ya halarci gurin da Allah bai bashi ya halatta ba, gurin da Ubangiji subhanahu wataala bai bashi ya halatta bai riƙa fatan ina ma ya halatta?" Yace: "La yadri law shahidahu kaifa yakunu fihi." Bai sani ba da a ce ya halarci lokacin shi ya zai zama. Yace: "Wallahi," Miqdad ya rantsuwa, na rantsi da Allah, ce laqad hadara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqwamun kabbahum Allah ala manakhirihim fi jahannam. Ce akwai waɗanda sun halarci lokacin, sun ga manzon Allah a lokacin, amma Allah ya kifa fuskokinsu a wuta. Lam yujibuhu wa lam yusaddiquhu. Ba su ansa kiransa ba ko ba su gaskata shi ba. Yace: "Awala tahmaduna Allah azza wa jal?" Ba za ku yi wa Allah godiya ba ku? Iz akhrajakum la ta'rifuna illa rabbakum. Da ya fito da ku a lokacin da ba ku san komai sai ubangijinku. Ce fatusaddiquna bima jaa bihi nabiyyukum, ku gaskata abin da manzonku ya zo muku da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa kad qufitumul bala'a bighairikum, wasun ku sun ɗauke bala'in, ku ku zo ku samu abin a bagos, ba za ku gode Allah ba. Wato yana gaya masa cewa ba halartar gurin ba, ba ganin annabin sallallahu alaihi wasallam shine dace. Ai kana cewa ina ma kun gani, ina ma kun halarta, baka san akwai wanda sun gani sun halarta ba sun halaka. Kai ya aka ka san in kana lokacin ka tashi cikin gadon gidanku, ka tashi kakannin kakanninka, iyayen iyayenka duka ga abin da suke bautawa, suna girmama, suna faɗuwa kullum, suna sujada a gabansa, duk bukatunsa nan suke zuwa su roƙa. Ka tashi kana girmama wannan abin, kana ga iyayenka da kakanninka duk suna girmamawa. A ce wani ya fito ya ce wannan abin da kuke ɓata ce, ɓarna ce, ku bari. Kai kana da tabbas cewa za ka bi shi? Ba ka da tabbas. Kai yanzu ka tashi banda Allah baka san kowa ba, Allah kaɗai ka sani kana bautawa, baka san wannan rikicin ba.
Sai ka gode wa Allah da an tashe ka a gurin, kasan ina za ka samu kanka? Shine ce akwai waɗanda sun gani yadda kake cewa ka gani, sun halarta, amma kuma Allah ya kifa hancinsu a cikin wuta. Wannan shine fiqhus sahaba, fiqhin sahabbai. Ka gode wa Allah da ya tashe ka cikin ni'ima, baka san wani abu ba sai wannan ni'imar. Amma da ka biyo ta cikin wannan rugun tsumin, wa san ina zaka fada? Eh, shine ya ci gaba da ce masa, ya ce wallahi laqad ba'atha Allahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala ashaddi halin bu'itha alaiha nabiyyun qat. An aiko annabi sallallahu alaihi wasallam a wani matsanancin halin da aka taba aiko annabi a cikin sa. Wato babu wani annabin da aka taba aiko shi cikin matsanancin hali da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sa. Faja'a bi furqanin farraqa bihi bayna al-haqq wal batil. Sai zo da al-furqan, ya zo da wannan mai rarrabewar tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa farraqa bihi bainal walidi wa waladihi, ya raba tsakanin uba da ɗansa. Yace hatta in kana rajul, ce har ta kai mutum la yara walidahu aw waladahu aw akahu kafiran, zai buɗe ido ya ga babansa ko ɗansa ko ɗan uwansa kafiri. Shi ya gane gaskiya, ya musulunta. Wa qad fataha Allahu qufla qalbihi bil iman. Shi ya fahimci musulunci, ya fahimci imani, amma ga babansa ko ɗansa ko ɗan uwansa kafiri. In halaka da khalan nar, in ya mutu a haka wuta zai tafi, ya zai ji? Kai ka tashi duk iyayenka da ƴan uwanka da duk musulmi ne, ba wanda kake daga kan shiga gan shi kafiri. Wani bala'i ne kai wannan? Mutum ya waye gari yau yana ga iyayensa ga sanan kafirai, shi kuma ya san cewa in ya suka mutu aka wuta za su. Yana son su, yana ƙaunar su, tare cikin su ya taso. Ce kai duk baka san wannan ba. Ce fala taqarru aynuhu wa huwa ya'lamu anna habibahu fi an-nar. Ba zai taba shin farin ciki ba, ya san cewa masoyinsa ɗin nan wuta zai tafi in ya mutu. Ya za a yi farin ciki? Ba zai yi ba. Ya ce wa annaha lallati qala Allah, ce al'amarin shine abin da Allah yake cewa wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Roƙon Allah muke yi zanto daga matanmu da zurriyarmu, Allah ya ba mu abin da zai faranta mana rai da su, mu shiga cikin masu tsoron Allah gaba ɗaya. To shine yake cewa to an waye gari ga irin yanayin da muka samu kanmu a ciki, kai kuma ka zo kana cewa ina ma, ina ma. Ka gode wa Allah. To a shahid a nan shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da alfurqan, ya zo da tantancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya bashi wannan aiki na isar da sako da kawo wannan alqur'ani da sanar da duniya, wannan shi karan kansa yana nuna girman lamarinsa, yana nuna falalarsa da girman matsayinsa a gurin Allah subhanahu wataala. Yadda aka bashi sako lil alamin, ga duniya duka, ga duniya duka. Domin babu wanda kake bawa sako na ya je ya nuna wa mutane wani abin alkhairi sai ka yarda da shi, sai ka yarda cewa shi dan alheri ne. Baka aikar mutumin da kasancewa tsiya-tsiya ne ka ce ya je ya isar da wani alheri, ba za ka yi ba. Shi in ka ce ga wasan suna rigima su su biyu, wane je ka yi musu sulhu, akwai kyautata zato gare ka. Wannan su su biyu, to ina kuma a ce gari guda ne, a ce unguwa guda ko gari guda, a ce kai duk ka je garin nan ka yi musu sulhu, bare kuma duniya gaba ɗaya, a ce duk duniya kai ne za ka ɗora ta akan hanya. Babu shakka wannan ba ƙaramar falala ba ce. Wannan risala da Allah ya bashi yana nuna cewa a duk halittar Allah babu kamarsa. Allah ya sa mu dace.